Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa honorable ɗin nan da aka yi ƙararsa gaban kotu har ma suke roƙon da kotu ta sa a kamo shi bayan da suka yi zargin ya yi habzi da kuɗin mutane sama da miliyan 130 ya maganta a yau. Sai dai ya bayyana cewa shiga sauri kurum ake masa da neman rataya masa jakar tsaba domin da ya kaji su bi shi da tsatsaga. Muna tafe da ci gaban koken al'ummar unguwar Ƙai da suka ce an wayi gari da ganin wasu mutane suna cefanar da filayen jama'a a yankin da sunan wai grant aka basu daga gwamnatin Abba Gida Gida. Ita kuwa kotun ɗaukaka ƙara a nan Kano ta jaddada hukuncin kisa akan mutumin nan da ya raɗe abokinsa da sanda a can ƙauyensu na Tsangaya. Muna tafe da cikakken rahoton yadda zaman kotun ya kasance. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga kotun ɗaukaka ƙara, inda a kotun yau ta tabbatar da hukuncin da aka yanke wa Yakubu Dalha hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da babbar kotun jihar ta same shi da laifin hallaka abokinsa a ƙauyen Tsangaya da ke ƙaramar hukumar Albasa a nan Kano. A ranar 22 ga watan Agusta na shekarar 2012, Yakubu Dalha ya yi amfani da sanda inda ya raɗe Zakariya'u bayan wani saɓani da ya shiga tsakaninsu da shi. A wancan lokaci dai wanda ake tuhumar ya musanta tuhumar da ake yi masa. Kotun ta same shi da laifi, dalilin kenan da ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai daga bisani wanda ake tuhumar ya ɗaukaka ƙara, sai dai bayan tsawon lokaci kotun ta ɗaukaka ƙara a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Yusuf Ubala Muhammad ta tabbatar da wancan hukunci, tana mai cewa lauyoyin gwamnati da ma ita waccan babbar kotun ta jiha ta yi amfani da abin da ya dace wajen tabbatar da wannan hukunci, domin kuwa ƙwararan hujjojin da aka gabatar mata lallai abin ya tabbata. Lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano Abdulkarim Kabir Maude SAN shine ya wakilci gwamnatin jiha a gaban kotun. Ya yaba wa lauyan da tun da fari ya biyo wannan shari'a, barista AA Bature Esquire, yana mai cewa kwarewa da kuma nacin da ya nuna wajen wannan shari'a na ɗaya daga cikin abin da ya tabbatarwa da gwamnatin Kano samun nasara a haka. To Allah ya kyauta. Muleka babbar kotun jiha mai lamba 10 ƙarƙashin mai shari'a Aisha Ya'u, a inda kotun ta sa ranar 14 ga watan Afrilu na shekarar nan da muke ciki don fara sauraron wata shari'a da wani Honorable Ali Ibrahim Haidar ya shigar gaban kotun, yana neman kotun da ta hana kama shi biyo bayan neman sa da jami'an tsaro suke yi na zargin badakala da kuma handame kuɗin wasu mutane sama da naira miliyan 133. A zaman kotun majistirar da ya gabata ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Abdulrahman, lauyan wanda ake ƙara barisa Naziru Uba ya bayyana a kotun cewa suna da oda har guda uku daga babbar kotun jiha mai lamba 10 ƙarƙashin ita mai shari'a Aisha Ya'u na neman wannan kotu ta tsaya da sauraron wannan shari'a har sai abin da babbar kotun ta yi. Mai gabatar da ƙara barisa Aisha Rabi'u Hassan dai ta yi suka da neman a bata wata rana domin dai tantance ingancin wannan oda, inda mai shari'a Hadiza Abdulrahman ta jingine shari'ar. Sai dai waɗanda ake ƙara a kotun Sunusi Mai Nasara da Bashir Rabi'u Ɗanbare suna tsare a gidan gyaran hali kasancewar sun kasa cika sharɗan beli har zuwa yanzu maganan nan da nake maka mai sauraro. Ko da yake dai daga bisani mun tuntuɓi shi Aliyu Ibrahim Haidar inda ya ce shi bai san maganar bin sa wasu kuɗaɗe ba, amma dai idan har an kawo shaida a shirye yake ya biya waɗancan mutane kuɗaɗensu.
Abin da zan ce ai takaitacciya ce ga mai hankali, ba yadda za a yi kai ciniki na miliyan 135 ko da biyu ga mutumin da baka taɓa mu'amala da shi ba sai a karon farko, ce bai baka takarda ba ta shaidar ko kuma ya baka tela na ya tura ma kuɗi a banki. Abin da zan iya cewa ɗaya ne, ita shari'a ai aba ce mai adalci kuma mai son yin adalci. Ita kanta kotun da ma 'yan sandan da aka kai wa ƙara an ba su abu ne a dukunkune. Amma ni ba abin da zan iya cewa, ita kanta kotun da ta san yadda aka bata abin a dunkule ba za ma ta fara yin kitsin. Kuma duk akan tsari na doka muke, kuma kan doka muke gaba ɗayan mu, ba wanda ya fi ƙarfin doka. To amma ni ina roƙo ita ma'aikatar shari'a dan Allah ta roƙi wannan bawan Allah ya kawo mata hujja ne yana bi na kuɗi naira miliyan 130. In dai an samu ko tela na ya tura min wannan kuɗi, in Allah ya da zan biya shi.
Sai dai daga bisani na tuntuɓi Honorable Ali Ibrahim Haidar dangane da batun da ake cewa kotu ta neme shi ya zo gabanta, amma dai famfiris ya ƙi zuwa, a inda ya bayyana cewa ba ƙin zuwa ya ba, wai ai ya tafi gaban babbar kotun jiha ne, wanda kuma yana da yaƙinin a gaba take da ita waccan kotu da take neman.
Aisha Ibrahim Gwani, idan har kin shirya sai ki matso da rahoton sakonnin da masu sauraro kuke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
Zan faro sakonnin namu da saƙon Ibrahim Fike Saye. Yana cewa asalan fatan alkhairi. Ina tare da ku daga nan Saye unguwar Salihai, kuma duk labaran ku sun ja hankali na, musamman yadda hukumar Hizba ta hana sa gajeren wando tare da hana mata zama a gefen mashin. Sharhi na anan shine hakan yayi daidai. Duk wanda ya aikata alkhairi zai gani a duniya, kuma ko bayan mutuwarsa. Idan kuma ya aikata sharri zai gani a duniya. Duk wanda ya cutar da bayan Allah shi ma zai ga sakamakon abin da ya aikata. Allah ya sa mu gane. Sako daga Ahmad Sani. Fatan alkhairi gare ku da fatan Allah ya ƙara jagora a koda yaushe. Daga Shamsu Umar Bakanike Dambatta. Shi Ali Shaibu yana cewa Asalam shirin gware kira na Premier Radio. Fatan alkhairi a gare ku da fatan Allah ya ƙara basira. Su ku sakonnin Munzali Hamis Tudun Doka da na Suleimanu Sa'idu Dambaje cewa suke Asalam Hizba, aikin ku yana kyau. Allah ya ƙara taimakawa. Makarkare sakonnin namu da saƙon Mustapha Tijjani yana cewa Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan yunkuri na dawo da al'ummar Fanshekara haƙoƙinsu. Sai mun sake ji daga gare ku.
A gaishe ki da ƙoƙari. Mu kuma koma unguwar Ƙaya da ke yankin Fanshekarar ƙaramar hukumar Kumbotso nan Kano, ci gaban ƙorafin nan da mai sauraro tun a shirye-shiryenmu da suka gabata. Mun fara kawo muku yadda al'ummar yankin ke koken rana tsaka wasu mutane suka bayyana a unguwar, wai da sunan an ba su giran tun daga gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Sun yi kukan cewa suna da tantama ainin akan wannan magana, domin kuwa ba su ga ta yadda za a ce gwamnatin Kano ta bayar da filin makaranta, ta bayar da filin asibiti da sunan cewa wasu mutane tsirari su mallaka ba. Comrade Babawo Fanshekara shi ne ya magana a madadin al'ummar unguwar. Sun bayyana cewa yanzu fa kaɗan ya rage waɗancan mutane ƙarƙashin wani kamfani Al-Afnan Real Estate Agent da kuma wani mutum Kabiru Mariri suke wannan da'awa cewa gwamnatin Kano ce ta ba su waɗancan filaye domin dai su yanka fulotai a wancan yanki. A don haka ne ma suke cewar ya mai girma gwamnan Kano ka kawo musu ɗauki.
Abin da suka yi shine sun zo sun yanka wannan gurare, sun yanka akalla fili guda 66 suna siyarwa da guri kuɗi mai tsoka. Abin da suke ƙoƙarin shine wai za su yanki, za su amfani da wannan kuɗin da suke sayar da fili don wannan gurin, sannan kuma za su gina block ɗaya ga al'umma wannan yanki. Wanda muka tambaye cewa wannan abin da suke ƙoƙarin yi, wane ne ya ba su izinin yin abin da suke yi? Babu wanda ya ba su izini. Muka tambaye su, suka ce muka je gun mai unguwa kamar da at normal muka sani, muka je gun mai unguwa, mai unguwa ya ce shi ma bai san da zaman su ba. Daga nan muka je gun dagaci, dagaci shi ma ya ce bai san da zaman su ba. Ƙarshe aka dungumo aka zo gurin dagaci gaba kiɗa, wanda babu wani shaida wanda ta ba sa hale musu wannan aikata abin da suke a gurin nan.
To sai dai dangane da wannan lamari na tuntuɓi shi Kabiru Mariri, mutumin da aka ce shi ne madugu akan batun yanka filayen makarantun har ma da na asibiti a yankin unguwar ta Kaya da ke yankin Kumbotsan a nan Kano. Sai dai kiran waya har sau huɗu da muka yi wa shi Kabiru Mariri domin dai jin nasa hanzarin kan waɗannan zarge-zarge bai ɗauki waya ba. Kazalika kuma sakonnin karta kwana har guda ukun da muka aike masa har ya zuwa yanzu Kabiru Mariri ƙarƙashin shi wancan kamfani Al-Afnan Real Estate Agent da suka fara yanka filin makarantu na waɗannan mutane shiru, shi ma babu amsa. Sai dai daga bisani Kabiru Mariri ya kira waya a inda ya bayyana cewa kada a ƙara buga masa waya domin ko baya buƙatar ya yi magana da kowa. Allah mai iko. To amma dai wannan dai so mun taɓi ne, idan Allah ya kai mu mai sauraro a shirinmu na gaba za mu ɗora. Musamman ma dai taɓin alli da shugabancin ƙaramar hukumar ta Kumbotso, masu unguwanni har ma zuwa ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano. Daga nan kuma idan hali ya yi mu dangana da ofishin mai takanas gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf domin dai tabbatar da da'awar waɗannan mutane da suke cewa tun daga ofishin gwamnan aka yi musu approval tare kuma da basu garan na filin makaranta har da na asibiti na wancan yanki na unguwar Ƙaya da ke yankin na Fanshekara a ƙaramar hukumar Kumbotsan a nan Kano. Yayin da a rahoton mu na mu tambayi malamai, wakiliyarmu Hafsatu Ahmad Ɗandago a yau ta zanta da malama Atika Uba Kamfa, inda malama ta yi ƙarin bayani har ma da jan hankali dangane da irin ladduban da ya kamata a ce mai azumi ya siffantu da su.
Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan mun sha ruwa lafiya. Ta cikin rahoton Mu Tambayi Malamai, wanda zai dinga bita tare da tunasar da al'umma dangane da yadda ya kamata su ribaci wata mai alfarma na Ramadan domin samun tsira duniya da lahira. Malama Atika Uba Kamfa ta ja hankalin musulman ƙwarai dangane da abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kansa a farkon watan Ramadan.
To alhamdulillah, dangane da wata mai albarka, watan Ramadan, musamman ga mu musulmi da muka samu kanmu a cikin wannan alkhairi da Allah ya haɗa mu da shi, wata ne wanda yake cike da rahama da gafara da jin ƙai. Allah subhanahu wata'ala yana sa a buɗe ƙofofin aljanna, kuma ana rufe ƙofofin wuta, ana karya ƙarfin shaiɗanu. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana 'yantar da mutane daga wuta, yana yin rahama da gafara da jin ƙai. Wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya tarin albarka a cikinsa, domin hatta Alƙur'ani a cikin ke da kanki za ki shirya masa shiryawa ta gaske, musamman a ɓangaren abin da ika komai mahimmanci shine ɓangaren ibadarki. Shi kansa azumin karan kansa ibada ne, to amma akwai abubuwan da za ki kula da su waɗanda za su taimake ki ita ibada azumin naki ta zama cikakkiya. Ta'arif na azumi ɗin na ca kamewa ga barin ci da sha da jima'i tun daga hudowa alfijir har zuwa faɗuwar rana. Wannan kamewar bayan ci da sha ɗin, har ma kame bakinki, har kame bakinki, ba kawai barin abinci da abin sha ba. In mutum dan ya ba abincinsa ma, ya ba abin shansa ma, bai bar yin wasu ayyuka munana ba, ai azuminsa ba shi da matsayi a wurin Allah.
To masu sauraro, a nan za mu ɗaga aya ta cikin rahotonmu na Mu Tambayi Malamai. Da fatan mun ji kuma za mu yi amfani da abin da malama ta tunatar da mu a kai. Muna addu'ar Allah ya ji kan magabatanmu ya kuma karɓa mana ibadunmu. Allahumma amin.
A gaishe da malama. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani, Aisha Rabi'u Musa da kuma Hafsatu Ahmad Dandago. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.